بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا، يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي. وقيل بعدا للقوم الظالمين.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da jinjina da baiwa da ni'ima da ya yi muna, da miƙa salati zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ku uwayenmu masu albarka, mu ne muku sallama ta musulunci, ita ce amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. Allah ya muku albarka, Allah ya biya muku bukatocinku. Za mu ci gaba da ɗora karatu da muke yi daidai wannan lokaci a wannan masallacin mai albarka. Kuma jiya mun kwana a ayar da muke magana, fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna gayya. Wannan nan muka kwana, maganar 'yan gayya waɗanda ba sa tsare sallah, suke walakanta sallah, suke tozarta sallah, ba su damu ba, ba ta ba sallah ba ta cikin ababe masu muhimmanci a wurinsu. Sun riƙe sallah ne wasunsu suna yi don kadde a ce ba su yi, ba su damu da ita ba yadda ya kamata. To Allah ya ce a faɗa musu an yi musu tattalin wani rafi a cikin jahannama wanda aka ce magayya. Allah ka sa ni ba na ciki, Allah ramma ba ya ciki, Ku ba ku ciki, ɗiyanku ba su ciki, mazanku ba su ciki, ‘yan uwanku ba su ciki, mu dai Allah ka sa mu aljanna. Allah ran maka ce me?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
Mun ji wagga.
إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.
To, kun san Allah yana da tausayi, yana da rahama ga bayinsa. Duk abin da kawwa Allah, in ka dawo ka tuba ka gyara, Allah yafewa yake. Allah muna godiya da ni'imar da ka yi muna. Ba ya ce wadda bata kula da sallah ba, ke walakanta sallah, ke tozarta sallah, ba ta yin ta yadda ya kamata, sai ta ga dama. Allah ya ce ya yi mata tanadin wani rafi a cikin jahannama mai suna gayya. Sai Allah ya sake dawowa ya ce illa man taba, sai dai wanda ya dawo ya gyara. Da ba ki sallar ƙwarai, ki ji cewa akwai tanadi na gayya wanda Allah ya yi wanda bai sallar ƙwarai, wanda bai tsare sallah, sai ki dawo ki gyara, to ke fita daga cikin waɗanda za a sawa gayya. Illa man taba, sai wanda ya dawo ya tuba, ya daina walakanta sallah, ya kama tsare sallah, yana yin ta yadda ya kamata. Illa man taba wa amana, kuma ya yi imani na ƙwarai tsakani ne da Allah, yana yin sallan nan yadda Allah ya ce a yi, yadda annabi ya koyar. Ina fatar an gane. Kuma yana yi saboda Allah ya bashi sakamako na aljanna kuma ya tseratar da shi daga wutar jahannama. Illa man taba wa amana wa amila salihan, kuma yayi aiki nagari. Aiki nagari, ka yi aiki don Allah. Kakki sallah a ce dan kina sallah, kakki azumi a ce dan kina azumi, kakki karatun Qur'ani dan a ce kina karatun Qur'ani. Duk wani aiki na alkhairi kakki dan wani ya yabe ki, amma in ya yabe ki ba da wannan manuha ba, ba laifi ba ne. Ke dai ke yi don Allah ya baki lada, shine amila salihan. Ki yi don Allah kuma ki yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Illa man taba wa amana wa amila salihan, Allah ya ce fa ulaika yadkhuluna aljanna. To masu irin wannan siffa da suka gyara, suka yi imani, suka yi aikin, suka tuba, suka yi imani, suka yi aikin ƙwarai, Allah ya ce waɗanga kan za su shiga aljanna, kuma wala yuzlamuna shay'a, ba za a rage musu lada su ko da ko kwara a zarra ba, ba za a rage ba. Allah zai ba su lada su completely. Duk wanda ya aikin alkhairi na lada, shi a wurin Allah a babu abun da za ka yi yawa wai dan ladarka ta yawa ya ce bari a rage maka, a'a, bale ma sai dai ya ƙara maka, ba ya ragewa. Wala yuzlamuna shay'a, ba a ragewa. Ba irin nan ba ne duniya, a ɗauko tarin dukiya a baki a ga ta yawa, a ce kai wannan abin ya yawa, a ɗan rage mata, sai a rage. Ko kuma ke za ki kai da yake gidan ɗakinta, an tara kaya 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 sun yawa, masu kwasa su taho su ta kwasa har su gaji, su ce da Allah a rage kayan ga, a ce a ɗauke wanga, a ɗauke wanga. Shi Allah baya da wannan tsari. Duk abin da ka tattara ka samu, duk ladar da aka baka gaba ɗaya za a baka ita a cikin continuous assessment ɗinka. Allah baya buƙatar komi. Wala yuzlamuna shay'a. To wai ita aljanna gaya take? Ya aljanna take, alaran ma?
جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا.
Allah ya ce jannatu adinin. Ba ya ce wa'annan su ne za su shiga aljanna ba, sai Allah ya ce mana jannati adinin, aljanna ta zama, aljanna ta zama. E, ta cancanta a ce mata aljanna ta zama. Yanzu duk yadda ki so, duk yadda ni so, ba mu cewa duniya ta zama. Ko za a ce duniya ta zama? Babu shakka duk wanda a wurin ga ya san zai mutu, babu shakka. Kuma duk wanda a wurin ga yanzu gada za ka ce hiran tsuwa za a buɗe baki da shi, ba zai rantsuwa ba. Ba buɗe baki ba, wanda adda tabbacin cewa za mu gama wannan karatun ya te gida lahiya lau, ya ɗaga hannunsa. Babu. Ashe ta duniya ba ta zama ba ce. Duk abin da ki samu, duk ni'imar da aka gare ki, duk jin daɗin da akwai, sai dai an wayi gari babu, dan ba ta zama ba ce, za a tafi.
Za a tafi, za a mutu, za a barta. Amma ita aljanna ta zama ce, in ke shiga, ke shiga dindindin har abada, babu ciwo, babu matsala, babu zazzaɓi, babu kasala, babu damuwa, babu kunci, babu talauci, babu bakin ciki, babu kishi, babu damuwa, duk abin da aka buƙata, babu rashi. Shi talauci ba a ma san wani abu talauci ba, ba ko san shi ba. Duk wahalar da nan muka sha, kun ga duk bugun ga da muka ji, wallahi da za a dan tsoma mutum a haito da shi a ce ka taba jin bugu na Tinubu, yana cewa wallahi ban taba ji ba. Wa a Tinubu ban san shi ba. Allah ka sa mu cikin wannan aljanna, jannati adinin, aljanna ta zama, allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaib, wanda mai rahama, ar-rahman suna ne cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Kusan ma shi annabi ko Allahu ar-rahman. An gane wannan ko? An ramma akwai wani wuri inda Allah ke ce makafirai sanda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana yana cewa Allahu, suna cewa ai akwai ar-rahmanu shi ma suna ne, suna son su yi inkari ko kuma su yi mai abin da ba daidai ba. Sai Allah yake ce musu, faɗa musu, qul ud'ullaha.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى.
Ya ishe ka, qul ud'ullaha, ku roƙi Allah. In za ku roƙo ku ce Allah ba ni, ki ce Allah ba ni, awur rahmanu, ko in za ki roƙo ki ce ya mai rahama ba ni, ɗai ne. Ayyan mata da duk wanda kuka roƙa da cikin waɗannan sunaye, Allah dai falahul asma'ul husna, yana da sunaye kyakkyawa. Kuma in buƙata ta zo, ki nemi sunan Allah wanda ya daidai da buƙatar ki, sai ki laƙe ma wannan sunan, ki dinga karanta shi kina roƙon Allah buƙatar ki, Allah na biya miki. Allati wa'ada rahmanu ibadahu, wanda Allah mai rahama yawa bayi ne alƙawali, kuma shi alƙawalin Allah cikawa akai. Allah baya sabo, Allah baya saba alƙawalin da ya ba bayinsa, baya sabawa. In ya ce zai baki aljanna, wallahi zai baki aljanna. Shi dan ya baki aljanna babu abin da ya rage shi, dan bai komi da ita, shi ya yi ta, shi ya tanadi abin da a cikinta, shi bai da buƙata da ita. Dan ya saki aljanna ba karuwa yayi ba. In ya kila inda zai kona ki kuma ba wai wani abu ya amfana da shi dan ya kona ki ba, illa dai dan ke jin magana. Umarnin da aka baki ke ki, sai ce ai miki punishment kawai shikenan. Ba dan wai yayi wani abu ba, dan ke ba ke saki damar da Allah ba, bai isa ki kukunta ma Allah ba, bai isa ki sa wai Allah ya ji ciwo ba. A'a, wa ake wa anni wa duk duniya ba wanda ya isa. Amma dai saboda doka da tsari da Allah ya tsara, ya aza hanya, ya ce wagga kwabbi zai mai sakamako da aljanna, wagga kwabbi zai mai sakamako da wuta, to si ɗaya ne zai sa Allah ya yi. Amma da azaba da ni'ima duk wadda Allah ya ba wadda ka ƙara ma Allah wani abu. Allati wa'ada rahmanu ibadahu bil ghaib, kuma abin da a ɓoye gaibi ne. Yanzu wagga aljanna wurin ga, wagga aljanna, wagga wuta. To da yake aljanna muka magana, babu wanda ya ga aljanna, sai dai siffofin da shi Allah ya faɗa muna a cikin Alƙur'ani, ko siffofin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa muna a cikin hadisansa, amma babu wanda ya ga aljanna. In zaki ce akwai wanda ya ga aljanna, mutum ɗaya ne. Waye shi? Annabi Muhammad. Kuma shi ya ga wuta sanda an kai Isra'i da Mi'raji da shi. Amma duk wanda ba shi ba, sai dai ya ji labari abin da Allah ya ce ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mana a cikin aljanna. Allah ka sa mu tsumbula cikin aljanna, mu ga abin da aka ba mu, har wanda ba a ba mu labari ba mu gani ya Allah. Wa'adar rahmanu ibadahu bil gaibi, abin da a ɓoye fake ba mu gani ba, kuma mun yadda da akwai aljannat, kuma akwai daɗi, akwai ni'imomi cikinta. Innahu kana wa'adahu ma'atiya, lalle alƙawalin Allah mai tahowa ne. Allah in yayi alƙawali, alƙawali ne tahowa kai, kuma babu sabawa. An gane wannan ko? Alƙawalin Allah babu mi? Babu sabawa. Idan Allah ya magana, magana ce tabbatacciya, sai ta taho. Allah ran maka ce ne.
إنه كان وعده مأتيا.
Mun ji wanga.
لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا.
Ba Allah ya ce za su shiga aljanna ta zama ba, wadda Allah mai rahama yawa bayi ne alƙawali, alƙawalin da gaibi ne mu ba mu gani ba a wurinmu, shi a wurin Allah ba gaibi ba ne, kuma cewa alƙawali ne zai tahowa. To aljannan nan, ku saurara ku ji irin daɗin da a cikinta. La yasma'una fiha lagawa, ba su jin duk wata magana wadda ka ɓata musu rayuwa, ba za su ji ba cikin aljanna. Daɗi ya kai daɗi ko bai kai ba? Duk abin da kin mallaka duniya ga kina ji kina gani, wata za ta zo ta waɗa miki magana sai ki ji kamar ki mutu. Ko kina da kuɗi, iyaka ki kice bari in kai ta wurin 'yan sanda a mata buloli, bayan 'yan sanda dai bata miki rai, ko bata bata miki ba? Kuna ganin yadda wai ba ku ga yanzu Najeriya ga ba Tinubu na abba ba, wai ba ku ga yadda 'yan TikTok kai mai ba? Eh, suna sa shi yana ta rawa, su mai sai mace, su mai sai biri, su mai sai jaki, su mai sai agwagwa, su mai sai kuti-kuti, la ilaha illallah, duka suna ta yi, kaga yana ta tiƙar rawa. Shugaban ƙasa ne ba, kuna ganin ya gani rayuwa tana jin daɗi, amma ya zai yi? Ko da ya ce a kamo min wannan, ya ce a ruhe shi, iyaka abin da zai yi kenan, an dai ɓata mai rayuwa. To aljanna ba ka jin abin da zai ɓata maka rayuwa. La yasma'una fiha lagawan, ba su jin wata yasassan magana, ba ki jin magana ta zagi ko mai ɓata miki rai. Duk abin da kika so shi na kika ji aljanna. Illa salama, sai dai sallama kawai, salam salam, aminci aminci. Wayo Allah, nan ba ku kwana 3 baki faɗa da abike zaman ki ba. Ayi bala'i, ayi kajar kajar, ayi hisina, ayi masiba. In ke to ki te kasuwa, ki tura a tura, ki zaga a zaga, in ta ɓaci har a ɗan bubbuga. Eh, to aljanna aminci ne kawai, salam salam. Kuma ko shi dan girmamawa, dan girmamawa, mala'iku ne za su dinga shiga su ne muku sallama. Kina gidanki sai mala'iku su zo su dinga miki sallama, salam salam salam, dan girmamawa. Allah rama, Allah ne ya ce haka ko? Alladhina sabaru ibtiga'a wajhi rabbihim wa aqamus salata.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Na'am. Mutai Dorare.
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Ka kawo. Me suka cewa?
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Alladhina sabaru ibtiga'a wajhi rabbihim, ko wallazina ne? Walladhina sabaru ibtiga'a wajhi rabbihim. Allah ya ce waɗanda suka yi haƙuri wani neman yadda ubangijinsu. Yanzu nan sai ke yi haƙuri hitowa ki baro gidanki da aikace aikacenki, ki to ki ji magana Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haƙuri ne ki. Wata na can bata yi wanke wanke ba, bata yi share share ba, babu abin da ta yi, tana can ta leme saman gado tana kwananta. Haka ne ko ba haka ba? Ta ce ni wallahi ban iya tahiyar nan, kai har can masal ban iyawa, ba ta iyawa. Ke ko kin daure, kilan ma ke kwan kina qiyamul laili, kina istighfari, kina takabiri, kina tahlili, amma ki hito tun 8:30 kin lallabo, wata ba ta da ko kuɗin agwagwa, haka ta lallabo ta lallabo ta lallabo har ta taho ta zauna ta yi ta jira har mu taho ai karatun ga. Jiran da kika yi lada aka baki, tun da sanda ki taso da gidanki lada aka rubuta miki tahowa wannan wurin. Haƙuri ne ki yi.
Sabaru ibtiga a wajhi rabbihim, suka yi haƙuri don neman yardar ubangijinsu. Bayan nan wa aqamus salata, suka tsaye da sallah, ba suka yi sallah ba, suka tsaye da sallah irin yadda Allah ke son a yi, tare da haƙoƙinta, ga farillai, ga sunnoni, ga mustahabbai, kai irin duk yadda annabi ya karantar da sallah haka kike sallaki. Wa anfaqu mimma razaqnahum, kuma suka ciyar abinda suke da shi suna basuwa sadaka. In ma kina tana da kuɗin zakka ta wajibi tana cirewa ta bai, in babu sadaka ta tadawu'i, kai Allah yi muku albarka, ku ce amin. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Na roƙi Allah duk wadda a cikin korin ga Allah ya raba ta talauci daga yau har ran da Allah zai ɗora rayuwarta. Kun san dalili? Karatun ga da ake ɗauka ana sawa, ku ka ba da kuɗin da ake sa shi. Babu sisi na ciki, babu na alaramma, babu na mai gabatarwa, naku na wallahi. Ku kun ka taho, ku kun ka zauna, kun ka ce ai karatun ga, aka yi karatun ga, kuma kuka cire kuɗinku, kuka ce gashi na a ƙara ai sadaka a sa karatu duniya kowa ya saurara. Wa anfaqu mimma razaqnahum kenan, kun shigo, suka ciyar da abin da muka ba su na arziki, kuma sirran suna yi asirce. Yanzu da kuka ba da kuɗin ku, wasu ba musamman suke badawa ba. Wata ta ciro ta basuwa, wagga ta ciro ta basuwa, wagga ta ciro ta basuwa, sirran a asirce, wa alaniyatan, kuma da bayyane. Ba laihi bane wata ce ga naira 100,000 a yi addu'a, alaniyatan ne, kuma ba sunan take waɗi ba, ko suna taka waɗi, sai dai a ce wata boya Allah ta ba da sadakar miliyan 10. A na ji an buɗe baki. Na roƙi Allah ya sa baɗo da haka akwai mai iya kawo miliyan 10 cikin ku. Yana da wuya wurin Allah ne? Baya da wuya. Sirran wa alaniyatan wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, suna tunkuɗe mugun abu da kyakkyawa. In an yi mata bakan magana, ita mai kyau take yi. Har dai cikin watan Ramadan abin ki ta hantare ki, a da Allah ya mata murmushi. Ta zage ki, ta zage innaki, roƙon ma'innata gafara. Ta tsine ma babanki, roƙon ma babanta rahama. Ta dungure ki, jayo take ce haba ya uwa, ai wata Ramadana ne ba a faɗa. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, ta samo ta ki baki, in zaki fara raba, fara bata, fara bata. Ga ki gata jiya baki samu soya kwai ba, ta soya ta hana miki, ke ta tunanin a ɗanɗan miki ta kiɗan miki, ko ta yan soye soyenta, ke ga ke naki wuri ya bushe, Allah bai kawo ba jiya. Ta yi miki muyi, ta hana miki abun nan, ta yi miki ƙurulla. Ke ko yau Allah ya kawo miki ga ƙwayaƙwai, ga kaji, ga farfesu, ga na hanji, ga sunan. In ki don Allah kowane ki ɗiba da yawa sai ki kai mata, ki ce ga kenan a buɗe baki malama. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a. Kakki ce zan rama, a'a, ai jarumi wanda in an yi mai mugun abu ya maida da alkhairi shine jarumi, shine jarumi. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a ulaika lahum uqubad dar. Allah ya ce masu wagga siffa to su ne adda makoma ta ƙarshe ta ƙwarai, shine gidan aljanna. Sai Allah ya ce jannatu adinin, har yanzu sai ya ce aljanna ta shiga ta zama, aljanna ta zama, yadkhulunaha, kuma za su shiga wannan aljannat. Bayan haka akwai wata baiwa da Allah ya muna, wa man salaha min aba'ihim, iyayenmu waɗanda suka yi aiki na ƙwarai, to Allah zai aje mu compound ɗaya. Kun gane wannan? Zai aje mu a unguwa ɗaya. Aljanna ba a haɗa gida biyu, maza biyu gida ɗaya. Kuna fahimta? Don kunci ne, kunci ne. Ba a haɗa mace biyu, uku ko abin da ya wuce a gida guda aljanna, kunci ne. Don wannan yana hana walwala.
Yana hana amarya sakewa da mijinta, yana hana miji sakewa da matarsa. Ba a wata soyayya, ko ana son a yi ta dole a yi haƙuri. Dole a yi mi? A dole a yi haƙuri. Har dai gida ga wance, ga wance, ga wance, ga wance, mi za ka yi? Dole a hankura. Mi za ki yi? Dole a hankura. Kina son wata hita, dole ki yi hankuri. Yana son wasu 'yan kalamai, dole ki yi hankuri. Babu. To aljanna tsarin ta kowa da irin nashi, amma za a aje ku kusa inda 'yan uwanki, uwayenki na kware da 'yan uwanki, in ana son a haɗu babu wahala. Babu mi? Babu wahala. Wa man salaha min abaihim, da wa'anda suka zan na kware cikin mahaifa, uwayen su wa'anda za su shiga wannan aljanna. Da wa malam? Wa azwajihim ko? Da mazajensu ko mataye. In an ce haka, da maza da matayen sun shiga. Kowace mace mijinta ta aura nan duniya, in dai shi Allah ya sa suka mutu tare, suka mutu me? Tare, in sun shiga aljanna lahira, to ita ce mata ce. Ita ce mata ce, kuma ita ce uwar gida. 'Yan matan huri'in kun san dai suna da canji. Eh, suna da canji. To kuma za a canza ku hiye da su. Eh, ba haka za ki shiga aljanna ba fa. Eh, kake tunanin mu ma haka za mu shiga aljanna. Wala sai an maishe mu yadda baki zato. Ke ma sai an maishe ki yadda baki zato. In ki te ki dibi miro na aljanna sai ke ce, shin wai nita tun ba ko nita? Allahu akbar. Allah ka samu aljanna.
ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم.
Dan haka wa azwajihim, da matayensu. Dan haka in ke kin mutu tare da mijinki zaki aure shi, in ko mijinki ya rige ki mutuwa, in ke yi wani aure ya mutu, ki koma yin wani, mijin ya mutu, ki koma yin wani, mijin ya mutu, to shi nan malamai sun ce in an tai ranar kiyama duk mazajen ga za a tara miki su wuri ɗaya. Za a tara miki su ina? Wuri ɗaya. Sai a ce to ranke daɗe, ta ce ya ha'ula'i azwajiki, wayan ga duk mazajenki ne sun aure ki a duniya. Ikhtari man tasha, ki zaɓi wanda kika son ki zauna da shi cikin aljanna cikin su. Za a baki zaɓi ne kawai. Sai ki kalli wani na ki buga soyayya, ki hijin daɗin zama da shi, mai tausayi, mai rahama. Duk da duk abin da aka yi duniya ya riga ya wuce, aljanna babu wannan matsala. Amma ki dibi wane na ki hina tsuwa da kwanciya hankali cikin su. Wanga ya kalla ya sa rai, wanga ya kalla ya sa rai, wanga ya kalla ya sa rai. Ke ko sai ki haka. Ƙarshe sai ki cewa ne, sai Allah ce ku ku yi haƙuri, kai ku ja matarka. Wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim, da family nasu. Family nishe za a aje compound guda gehe guda, wanda in buƙata ta samu, ko nan wasu ba ana irin kaga ana family meeting ba dan matsaloli ko, to can babu matsaloli. Amma idan ana buƙata family yan uwa a taru a tattauna a yi hira, kawai akwai inda aka haɗuwa sai a tattauna. A'a, anti babba ta ce a'a, wance anti karama, hajiya, ga dai a yi nishadi, kowa ya wace, saboda aljanna babu bakin ciki, duk abin da ake so akwai cikin aljanna. To bayan wannan dama muhallin shahid da muka son mu kawo, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim, mala'iku suna shigowa ga 'yan aljanna. Wagga aljanna ta zama da Allah ya ba mu, mala'iku ƙohohinmu na aljanna, sai mala'iku su dinga shigowa, waɗanga su shigo nan suna salamun alaikum, amincin Allah gare ku, suna jayewa, wasu su biyo wata ƙofa, salamun alaikum, amincin Allah gare ku. Shi ɗai a abin da aka ce muku, to shi ɗai an maganar da kika ji, in dai wadda wani zai yi ta kuma wadda ba ta ɓacin rai ba, amma duk abin da an na ɓacin rai mijinki bai yi miki ba, ki mai ba ki jin ta wani, bale har rayuwarki ta ɓaci. Wata ba ta yi miki, bale har ki tunani an ɓata miki rayuwa. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum. Amma wa za su waɗa bima sabartum, saboda hankulin da kuka yi nan duniya. Kun tashi Qiyamul laili, sallar asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i, karatun Qur'ani, tilawar Qur'ani, sadar da zumunta, ba da sadaka, jin tsoron Allah. Kina son abu ki bashi dan Allah ya hana, kina shawa abu ki bashi dan Allah ya hana, ba ki son abu ki aikata shi, ki yi hankuri saboda Allah ya ce ayi. Bima sabartun, dan haka shi ya samu kai muku wannan ni'ima a cikin aljanna. Babu farin ciki dawwamamme gabawa face in ya ga ƙawate cikin aljanna. Face in ya ƙawate nan duniya, duk yadda ki kwan ki yini da farin ciki, sai ki kwan ki yini da bakin ciki. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka rayuwar take. To banda aljanna. Allah ka samu aljanna, Allah ka yahe mana kurakuranmu. Allah rama kace ni.
ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا.
Walahum rizquhum fiha. A yanzu tunda an haɗa mana ɗaya za mu zauna cikin aljanna, to ina abinci? Wa zai so abinci? Wa ka zuwa ce wane? Sai ke ya ce wane? Ke jijjige ko ke blending ko ke nike, ke sawo da ita, an sawo miki gawai ko mai itace ko irin waɗanga kayan zamani? A'a, ya za a yi? A da Allah ki bari, babu wahala, ba sai ke yankan tattasai da tarugu ba, babu buƙatar manja, bale wani controller, bale wani man gyaɗa ko man hannu. Ai bata ke kai nan dakun dakun kika ki kajal kajar can baki da matsala, iyaka ki wanka ki ci kwalliya kawai, sai cin daɗi kawai shikenan. Ko wankin sutura ki baki, a'a, kuma baki maimai, aljanna ba a maimai. O'o, ashe sai an ga wanka. Ka san mata akwai son wanka, mala Ali, wallahi za a wanka. Mata akwai son wanka. In kina iya canji miliyan cikin aljanna kullum sai kai, wallahi kuma ba su karewa kullum. Kuma in kisa shi kenan, in ba ki adda buƙata ba, ko ki adda buƙata sai dai a kawo sabbi, ba in can ba. A aljanna ki maimai an wuce wurin. Walahum rizquhum fiha, haka ne Allah suna da arziki, yan aljanna suna da arzikin su cikin aljanna bukuratan, da safe. In ki tashi da safe kawai, ba ke ka shiga kicin ki shirya kayan breakfast ba, a'a, shiryayye ne malama, shiryayye ne na tsarin kun kun. Wallahi iyaka ki ci ado, turare ba sai ke sabo irin wanda kika so, zaki ji dai kina kanshi. Kai, garin daɗi na nesa, Allah ka samu aljanna. Okay, to bismillah. Dan haka suna da arzikinsu a cikin aljanna bukuratan, da safe ɗin nan, kuma irin abun da kuka son ku karya da shi shine za a zo muku da shi. Nan duniya kila ai akwai wata an jarabe tana son ɗatun kanzo, haka ne ko ba haka ba? Wata ba ta da matsala, in za ta yi ɗatun na abun ta kaso ta haɗa da shi ta Makka, wata tawasa, to ko tawasar ɗaya kika son ki ce yau tawasar aljanna nika son in karya da ita, akwai ta, wallahi akwai ta. Ke ki ce yau ban son in karya da komi, ni kai wa aljanna nika so, wallahi akwai ta. Ɗin ya aljanna nika so, wallahi akwai ta. Duk abin da kika buƙata shine za a kawo, duk abin da kike so ki karya da shi shine za a kawo, ba wahala za ki ba. Kuma babu wanke wanke, in ki ci an kare kina ci an jaye, ina an kai baki san inda an kai da su ba, baki san inda an kai da su ba. Walahum rizquhum fiha bukuratan, safe wa ashiyan, da marece. To me yasa aka kawo bukuratan wa ashiyan? Saboda can aljanna babu dare babu rana. Dama na an kawo mana dare da rana don mu yi lissahin kwanaki da watanni da shekaru. Can kawai cikin ni'ima na babu ruwanki da yau wai sahiyata ko dare ne yau kwana ɗaya kwana biyu, a'a. Dama duniya aka wannan lissahi, can babu wannan lissahi. To amma me yasa aka kawo? Saboda nan mai yawa muna cin abinci ne da safe da rana da marece. To shi yasa Allah ya kawo da hankalinmu ya kawo mu gano, sai ce bukuratan da safe wa ashiyan da marece. Duk abin da kuma mutum ka buƙata shi yake buƙata. Ke in an taho wurin dining table na cin abinci, abin da mijin kika so in ba shi kika so ba ku da matsala. Kuna zauna dining table, kudurta ɗaya a rayuwarki a zuciyarki, ke ga abin da kika son ki ci, wala shi za a kawo miki. Ki ce soyayyen kaji ko ɗawisu, ko farfesu na kihi ko na hanjin rago, yau naman rago nika son ci, ko na shanu ko na menene.
Duk abin da kika so kawai zaki ga an kawo. Shi ko abin da yake so ce kai ni ban buƙatar komai, Lipton ne ka so kawai, sai ga an kawo mai Lipton na aljanna gashi nan aji. Duk abin da mutum ka so shi za a kawo masa, kuma baya karewa. Baya me? Baya karewa. Kuma wannan filar da kici abinci ba a koma kawo miki shi bale a wanke shi, an kare da wannan, an kare. Walahum rizquhum fiha bukratan. Ya Allah ka samu aljanna. To mutai ana da maka ce mi?
تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Allah ya ce tilkal jannatu, waccan aljanna wagga da Allah ya faɗi abubuwan da za mu samu cikinta. Allah ya ce waccan aljanna, tilkal jannatu allati nurisu min ibadina, wadda muka gadar da bayinmu ita idan an je ranar kiyama. Amma kowa za a ba? Kowa zai shiga aljanna? Wallahi ba kowa zai shiga aljanna ba. Man kana taqiya, wanda ya zama mai jin tsoron Allah subhanahu wataala. To sai ki lisawa kina cikin masu jin tsoron Allah. Kalmar taqa, alladhi yattaqi nafsahu fil wuqu'i fil ma'asi, ka hana kanka waɗawa zunubai, saban Allah, to shine kana jin tsoron Allah. Sai ki lisawa ki kalla kina cikin masu jin tsoron Allah, masu samun wannan aljannat. Shi dai Allah ya ce wannan aljanna, waccan aljanna wadda ya gadar da bayi nai, amma suwa? Man kana taqiya, wanda ya zamo mai jin tsoron Allah a nan duniya. In Allah ya ce a bari ya bari, in Allah ya ce a aikata ya aikata, annabi ya ce a bari ya bari, annabi ya ce a aikata ya aikata, shikenan ya zama taqiya. Kuma kuna san duk haka wake, Allah ya sa ku zan haka. Allah muna roƙonka, muna tawassali da imanin da muka yi da kai da duk ayyukan da muka yi dan kaɗai ya Allah. Allah duk huskokin da muka kallo nan ya Allah kada ka ƙona kowa ya Allah. Allah duk huskokin da muka kallo nan ya Allah ka sa kowa aljanna. Allah nan maka ce ni.
وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا.
To wannan ayar malamai sun ce sanadiyar saukowarta Jibril alaihi salam ya ɗan samu yanke wata huwa wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗan lokaci mai tsawo. Annabi har ya shiga damuwa, Jibril bai zo masa ba. Kun san mushrikai da kafirai sun sa Annabi gaba, to kullum suna bibiye matsala suka son ya ga ya samu. To sai ga Jibrilu an samu yankewa connecting tsakani ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunda shine wasiɗa tsakanin Annabi da Allah. Ana fahimtar maganar? Jibrilu ne Allah ka cewa ta Jibrilu kai ma Annabi bayani kaza, ko ka ce kaza, ko ka ce kaza. To an samu kwanaki Jibril bai to ya gana, bai kawo ziyara wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, sai Annabi ya ji damuwa da kunci. Can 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 sai ga Jibrilu ya taho. Sai Annabi yake cewa haba Jibrilu, ya an kai haka? Me ya hana ka taho muna tun kwanaki? Mun yi ta dibi, mun yi ta zura ido, mun yi ta zura ido har mun damu. To sai Jibrilu ka waɗa mai, to ai duk sanda ka gana ta wurinka ba tahiya ta ba ta kaina. Kuna fahimtar maganar? Umarni ne na Allah, Allah naka cewa in taho sannan in taho, in ba a ce in taho ba ni tahowa. Sai Allah ya ce to bari a sauko ma da wannan, ka san ba laihin Jibrilu ba ne. Sai yake ce mai wa ma na tanazzalu, haka ne ai ko? Ya ce ai ba mu saukowa mu daga sama illa bi amri rabbika, sai da umarnin ubangijinka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahu ma baina aidina, duk abin da a gaban mu nana rayuwar duniya ko lahira wurin Allah yake. Wa ma kalfana, ko kuma mun ce lahu ma baina aidina, abin da annan gare mu nan na duniya wanda muke da shi sai abin da Allah ya ce. Wa ma kalfana, abin da abba wanda za mu je kiyama kuma sai yadda Allah ya ce ai za a yi. Wa ma baina zalika, da abin da tsakanin kiyama da duniya. Wa ma kana rabbuka, kuma bari in faɗa ma Annabi Muhammad, ubangijinka bai kasance mai mantuwa ba, bai kasance mai mi ba, Allah baya mantuwa. Ana fahimta?
Duk abin da kika yi Allah bai mancewa, Allah bai mantuwa. Dama kalmar nasiya cikin Alkur'ani tana da ma'ana guda biyu. Tana da ma'ana guda nawa? Guda biyu. Akwai mantuwa, akwai bari. Akwai mantuwa, akwai mi? Akwai bari. Cikin wadda ka maganan mantuwa tana ciki, wa ma kana rabbuka nasiya. To kana iya tuno mana inda bari yake alaran ma? Suratu Hashar mi take cewa ƙarshe ƙarshen nan? To akwai wani inda yake cewa ka komo daha wa kadhalika al-yawma menene tun sakamin wannan? Ko ka ɗauka daga nan.
وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه.
Dawo, wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Wa nahshuruhu qala rabbi
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
qala kadhalika.
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Yayi dan gari ka biya buƙata ta biya. Nan da Allah ka magana wanda ba ta karatun Qur'ani, ba ta tilawar Qur'ani, ba ta aiki da Alƙur'ani, ba ta damu da Alƙur'ani ba. Allah ya ce ranar kiyama za a tayar da ita makauniya. Ko wanga taro an ka tashe ki makauniya ai babu daɗi. Bale taron kiyama ki tashi makauniya, ga bala'i, ga masiba, ga zahi, ga takaici, ga wahala, ga musiba, kuma ga ki makauniya. Sai suka complaining, haba Allah, mi da ka tashe mu makaho, mi da ka tada ni makaho, duniya kiri-kiri ina gani ho, ina ho gani Allah, yanzu kuma ka tasan makaho. Lima hashartani a'ama wa qad kuntu basira. Duniya ina gani yanzu kuma Allah ka tasan makaho, inda makaho nake duniya ka tasan nan kuma ba Allah, lima lima, saboda mi hashartani a'ama wa qad kuntu basira. Allah ya ce qala kadhalika atatka ayatuna, haka ayoyinmu suka zo maka, fanasitaha, sai ka bar aiki da suwa. Fanasitaha, gashi shi muka magana nan, fanasitaha, sai kai hita batunsu. Wa kadhalika al-yawma tunsa, kama haka mu koyo za mu manta da kai makahon ka kuma mu ja ka mu kaɗa ka jahannama. Don haka kalmar nasiya tana da ma'ana guda biyu. To ƙaro guda in ka.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Ehe.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
Me a harkon aya kace? Allah ya ce wala takunu kallazina nasullaha, kada ku zamo kamar waɗanda suka mance suka bar ayoyin Allah, suka ƙi aiki da ayoyin Allah. Fa ansahum anfusahum, shi ko Allah yau sai ya manta da su ya bar su kenan a cikin wutar jahannama ya hita batun su. Ashe an karanta miki an ce Allah ya ce, annabi ya ce, ki ƙi aikatawa, ke ma ranar kiyama haka Allah zai ƙyale ki, babu ruwa ne da ke, duk ceton da za a yi ba za ki samu wanda zai cece ki ba. Don haka wa ma kana rabbuka nasiya. Kace mi gaba malam?
وما كان ربك نسيا.
Rabbus samawati
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته.
hal
هل تعلم له سميا؟
wane ubangiji ne wannan da bai mantuwa? Sai ce rabbus samawati wal ard, ubangijin sammai bakwai da ƙasai bakwai, wa ma bainahuma, da abin da a cikin ƙasai bakwai da ƙasai da sammai bakwai da ƙasai bakwai, da abin da a tsakanin sama da ƙasa kenan. Fa'abuduhu, to ku bauta ma Allah nan, ku bi umarnin Allah nan, ku kaɗaita Allah nan da bauta shi kaɗai. Allah nan mai sama da ƙasa da abin da a tsakaninsu, ku bauta mai shi kaɗaya. Fa'abuduhu, Wastabir li ibadati, kuma ku yi haƙuri, ku yi juriya, sai an jure ibada, sai an yi haƙuri. In ba yi haƙuri ba, ba a iyawa. Saboda mi? Jiki na son hutu, jiki bai son wahala, bai son takura. Amma in ki jure, ki daure, kin yi, sai abun ya zan alkhairi. Wastabir li ibadati. Sai Allah yake cewa, shin hal ta'lamu lahu samiya? Hal, shin ko ta'lamu lahu samiya, ka ji wanda aka ce ma Allahu? Ka taba jin wadda ta aihu ta ce ni ɗan ga nauyo in ni aihu, in ɗa ne aihuwa, suna ne Allahu? Allahu, kun taba ji? A an taba ji a faɗa muna. Allahu wadda samu ɗanta, duk kuna nan kun aihuwa, kun aihuwa, kun aiha, haɗiyanku sun aihuwa, sun aiha. Wace ta samu ɗanta Allahu? A to misa ba a samu ba suna na ba? Ya gagari kowa wallahi, ya gagara. To kila wayanda ba su yi aure ba, kila wata ta kudurta, ina ta kudurta za ta sawa. Ka san wani tun ma ba su samu mijin ba take cewa in ni samu ɗan ɗa, eh haka take cewa ko in ni samu ɗan ɗa zan samu kaza, in ƴar ɗiyata wallahi zan samu ta kaza, eh ko mama wani ko. To kun taba jin wanda ya ce ko ta ce to ni dai in ni aihu ko ni ya aure ni samu miji zan samu ɗana suna Allahu? Babu wannan kan, sai Allah, sai Allah. Hal ta'lamu lahu samiya? Kun taba ji? Ko Fir'auna, ba Fir'auna ya ce Allah na ba, amma bai ce Allahu nake bani. Ana ramma cikin ayoyin wacce zaka ba.
فقال أنا ربكم الأعلى.
Ai cewa ni ne ubangijin kuma ɗaukaki. Ai bai ce ana Allahul a'la ba, ya ce Allahul a'la. Rabbu kuma, kalmar rabbu tana iya ɗauka mai gida. Ke ma kina ɗaukar rabbati, rabbatil baiti, uwar gida, ba haka aka cewa ba? Rabbatil baiti. A mijin Imratu Aziz shi ma ta ambata ya rabbi ko Yusuf ya ambace shi lokacin da aka yi. Don haka wannan bai ce Allahu ba, sai ya ce ana rabbukumul a'la. Wani wuri kuma can inda yake cewa ya Hamanu menene? Duk inda ka samu.
وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا.
To na ji. Ba ita ta nika so ba, can wanda yake cewa ma alimtu lakum min ilahin gairi kana.
وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري. يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين.
Mutai dai. Allah ya albarka. Nan Fir'auna shi ma da ya ce Allah ne, sai ce ƙala Fir'auna ya ayyuhal mala'u, ya ce ya ku mashawarta na, ‘yan majalisa, ‘yan majalisa ta, ma alimtu lakum min ilahin gairi, ban san wa ban sanan muku akwai wani Allah wanda ba ni ba. Ilahin ya ce ba Allahu ba. Shi kuma kalmar ila tana nuhin wanda aka bauta ma. Don haka ba wanda ya ce Allahu ce ne sunanai, a'a, wannan suna ne ya keɓantu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fir'aunan ma dai wannan bai ce Allahu a sunan shi ba. Don haka hal ta'lamu lahu samiya, ko kun san wani wanda adda irin wanga sunan na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda aka ce ma Allahu ko Ar-Rahmanu? Ko aka gauna ana ce mai mi suna ne, a ce Ar-Rahmanu, sai dai ka ji an ce Abdurrahmanu. Haka ne ko ba haka ba? Don haka Allah na yi sunaye ya keɓanta, shi ne ya keɓanta da shi, sai dai in za a jingina a yi idafa. Allah da mamiya ta gaba ta ce
ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا.
Ta wata kadiya kuma, wa yaqulu al-insanu al-kafir, kafirin mutum.
Kafirai sun yi musun in an mutu za a tashi. In an mutu za a yi me? Za a tashi. Suna wa annabi izgili kwaran gaske. Wai mu yanzu in mun mutu za a tadda mu? Mun mutu an samu cikin ƙasa, mun rugurguje mun zan ƙasa, ƙasusuwan mu ma sun lalace, yanzu za a tayar da mu? Shine Allah ke ba mu labari nan, wa yaqulul insan, mutum amma wanda a kafiri yana cewa a idza ma mitu, wai yanzu in nin mutu, la sawfa ukhraju, wai yanzu za a koma fito da ni ina rayiye na? Kai, akwai mamaki, akwai mamaki. Abin da yake faɗa kenan. Sai Allah ya ce mi malam?
أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا.
Sai Allah ya ce ayya, awala yadhkuru al-insanu, ashe shi mutum ba zai gano ba, ba zai tuna ba, anna khalaqnahu min qablu, mu muka halice shi gabanin yanzu ga, walam yaku shay'a, ba komi ba ne, babu shi, babu tunanin a yi shi. Yanzu duk wadda a wurin ga, duk wadda a wurin ga shekara 200 da suka wuce babu ta. 200. A wai ban sani ba ko akwai mai 100 ta taho, shi yasa ni ɗan ja baya. Duk wadda a wurin ga babu mai shekara 200 babu ta, kuma wallahi ba a yi tunanin tana tahowa duniya ba. Awala yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a. Baka zama komai ba, ko tunanin a same ka ba, a tunanin a same ka. To kai da ba a tunanin a same ka, babu kayan haɗin ka, aka same ka, kuma yanzu haka tunanin wai ba za a iya dawowa da kai ba. An halicce ka sanda babu kayan haɗin ka, ka zamo haɗaɗɗe. Yanzu dan ka mutu har akwai wani burbushin da za a tattaro a tattaro a haɗa, ai ba zai wahala ba ga wanda ya haɗa ka can babu harko, can babu ka kai harko. Allah ya ce suratul insan, hal ati alal insan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا لم يكن شيئا مذكورا.
Hal ata alal insani, kalma hal nan kat ata, kat ata, haƙiƙa labari ya zo maka annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga kowane mutum hinun min ad-dahr, wani zamani da ya wuce, lam yakun shay'an madhkura, ba a ko san za a yi shi ba, ba a ko san za a yi shi ba. Yanzu duk wadda a wurin ga wadda bata yi aure ba tana jiran ta yi aure, don Allah in an tambaye ta ɗiya nawa za ta haihuwa, ta sani? Ta sani? Ba ta sani ba. Sai da kila ga irin nata tsari tana cewa to ni son nika in ne aihuwa 18 sai in tsaya haka. Ta yawa. A don Allah ku bari ke ɗiya albarka na mana, ko ina a lulluɓe ke hajiya hajiya, a umman mu umman mu kawai lahiya lau. Amma hakika ni baki sani ba, za ki aihu ko ba za ki aihu ba, Allah adda sani wannan, shi da adda sani. Sura minti 5. To Allah da ya halicci mutum ba tunanin a same shi da kuma matakai daban-daban, to haka haka tunanin wai ba za a same ka ba. Alaramma ko ma suratu mumin can Allah yake cewa walaqad khalaqnal insana min sulalatin.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين.
Sannan me?
ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
Yaya uwa mai albarka, ki ji irin matakai da Allah subhanahu wata'ala ya bi wurin halittar mu. Ku uwayenmu ne, kun fi sanin mu wannan, kun yi mu sanin wannan. Mu muna karantawa ne irin yadda Allah ya labarta muna, ku zahiri kuka ɗauka abin.
Ku kuke wahala, duk wanda ya zo ya zo ta sanadiyar ku ne. Allah ya ce wa laqad khalaqanal insana, haƙiƙa mun halicci mutum min sulalatin min tin, daga wasu ruwa, ay min sulalatin min tin, daga laka. Laka asalin halittar mu laka ce. Da annabi Adam da laka aka halicce shi, kuma shine asalin kowa. To amma da aka halicci annabi Adam da laka, ni ma da laka aka halicce ni, ke ma da laka aka halicce ki? A'a, dama halittar 'yan Adam ta kasu kashi huɗu. Ta kasu kashi nawa? Huɗu. Man khuliqa bi ghairi abin wa ummin, wanda aka halitta babu uwa babu uba. Babu uwa, wane ne shi? Annabi Adam alaihi salam. Laka ko wace kala ta duniya sai da aka ɗobo, Allah ya haɗa, ya ce a haɗa a haɗa, sai aka halice shi. Shi yasa nan in ki kalla mun bambanta, iri na baki, Aliyu wari, wani waccan wankan darza, wagga wara, wagga baka, wagga tilin. Kuma kalar fata ce kawai, ba wani abu na ba, kalar fata ce. Saboda lokacin da aka ɗibi sai da aka garwaye ko wace aka haɗa, sai aka wagga ta hito fes, wagga ta hito baki mai kyau, wagga ta hito ja babu kyau, ga hide ga shi ne shi ne. Min sulalatin min tin. Kenan shi an halice shi babu uwa babu uba da laka, na farko kenan. Sannan wadda man khuliqa bi abin bi ghairi ummin, wadda aka halitta da uba babu uwa. Abun mamaki, wace ce ita wagga? Nana Hauwa. Ko tana da uwa? Da Allah wasan wata ya bani sunanta. Annabi Adam aka ɗibi haƙarƙari ne na hagu aka halitta mai mata Hawwa'u. Kala halitta ta biyu kenan. Sai wanda aka halitta man khuliqa bi ummin bi ghairi abin, wanda aka halitta da uwa babu uba. Shi ko ga wane ne shi? Isa alaihi salam. A aihu babu miji, wani abu sai Allah. Kai, wani abu sai Allah. Ta uku kenan. To bayan waɗanga sai mu da aka halitta uwa da uba, duk wanda ya taho duniya sai da uwa da uba suka haɗu aka same shi. Kuma mu yanzu duk wanda ya zo, ya zo ne da Allah ya ce wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Sannan Allah ya ce daga wannan halitta annabi Adam duk waɗanda suke zuwa bayansa muka sanya su halitta su ta zamo daga maniyi ne, muka kai shi wata matabbata tabbatacciya amintacciya. Wai ba ku mamaki sanda mace ta ɗau ciki, ni ta sa tattare shi? Don Allah wace ya giya ta sa tattare shi? Sai ta sheƙa bai zubo ba, ko yana zubowa? La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ƙararin makin, Allah ya kai shi wani wuri matabbata cikin mahaifa ya aje, ya rufe, ya yi silin ɗin shi, ki tuma, ki sheƙa, ki yi komi, bai yi komi ba. Har kashi in ba ɓaci ba cikin ki bai komi ba, sai in cikin an ka buga. Ke ba ki ganewa? Ki je hitsari, ki biyo hitsarin nan. Allah ne. Summa ja'alnahu nutfatan. Lokaci yayi? Ai ba ta saura ko? To an ce min lokaci yayi. Amma mu sani cewa da ni da ke, duk wani abu da muke ji, duk wani jiji da kai da muka ji, to kada mu wa Allah subhanahu wataala. Da mun ji irin duk wannan mu ya sani, sani cewa da abin da aka halice shi bai kamata ka wa Allah ɗagawa ba, bai kamata ba. Ya kamata ka girmama Allah, ka bi umarnin Allah, irin hidimar da kai ko babu aljanna. Allah ya ce ban yi muku alƙawalin aljanna ba saboda halittar da ni muku ɗaya ku bauta mini, wallahi ya zan dole mu bauta ma Allah subhanahu wataala. Nan wabba da kuɗi aka halittai, wabbai babu wanda ya ba Allah ko sisi. Haka Allah ya ga dama ya halice ki, ya yi miki duk abin da kika buƙata. Wata haka aka hito da ita kamar ta ba Allah tsarin ta kaso a hito da ita.
Amma yanzu in ki samu matsala guda ki tai asibiti kan da a dawo wata ma za ki samu sauƙi, amma ha ba ki komawa da kike. Kuɗin da za a cin ku sai hankali ya tashi, sai hankali ya tashi. Kuma yanzu da za ki rasa idonki guda kawai, a ce glass ɗinki na ido ya lalace, babu yadda za a yi, shikenan an tashi aiki. In ma ijiyar ta lalace sai ce to bari mu miki dubara mu sa miki ta akuya. Ba ta aka sa ba ta akuya masa wannan abun ba, ka san kwantso da ma akwai wannan abun haka za a gan shi lakka lakka yana kullun dole sai kana ɗebewa, in yana babu daɗin kallo yana ta zan ƙazanta haka kuma ba ka gani illa dai an ɗan ruhe ramin kawai. To da Allah ko dan idanun da Allah ya yi min ya yi miki idon ga guda biyu bai kamata mu bauta ma Allah ba. Ya bayan Allah ku ji tsoron Allah, ku bauta ma Allah, ku kaɗaita Allah wurin bauta, ku yi ikhlasi wurin bauta, ku nemi yafuwa Allah. Duk wanda ka yi laifi daga yau ta yi alkawali ta daina ta tuba, ta daina ta tuba. Allah yana farin ciki kuma Allah zai karɓi tubarki, kuma wancan laihin da ke yi shekaru kina yi Allah zai mai san miki shi lada inda ke tuba ƙwarai. Ya Allah ka ba mu ikon tuba, Allah ka ba mu ikon tuba, Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka gafarta mana. Marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka kare su. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ka sa mu aljanna gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.